Fa har yanzu akan furucin da Sheikh Gumi ake tattaunawa, inda shi talakan Najeriya daina cewa a je a yaƙi 'yan ta'adda, domin ƙasar Najeriya ba ta da sojin da za ta yaƙi 'yan ta'adda. Sannan ya ƙara da cewa kamata ya a tura malamai su shiga daji su je su yi wa 'yan ta'addan nan wa'azi. Sannan kuma gwamnatin tarayya ya kamata ta ba su kula, sannan a dinga fitar da budget da su. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
Ya kamata a shiga dajin nan a yi ma mutanen nan wa'azi, a mai da su mutane. Babu wata al'umma, babu ta, da za ta keɓe wani ɓangaren ta ce ba ruwanmu da shi, ba ilimin shi, ba addinin shi, ba komai nashi, kai budget ɗin ma da muke ba ruwanmu da shi. Haba, mukiyar wannan al'umma in ta sami wannan, ta samu sojoji shirye ta halaka ku. Talaka ma a yaƙe su, a yaƙe su. Kai, akwai sojojin da za su yaƙe su ne? Babu. Ai dan na gane, na san babu ne na ce ku je a yi wancan. Akwai sojojin Allah.
Amma fa wani bidiyo yana nan yana yawo na wani matashin soja inda ya fito ya ce fa idan aka ba sojin Najeriya dama, sati ɗaya yayi wa su fata fata da 'yan ta'adda a daji, kawai ba a ba su dama ba ne, su suna aiki da oda ne.
Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu su ce mu shiga jejin. A shiga jejin a je a yaƙe su. Wallahi dan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama da su. Sojan Najeriya yana da training ɗin da ɗan ta'adda bai da. Sojan Najeriya yana da kayan aikin da ɗan ta'adda bai da. To Najeriya kawai kalle ta ne, malam.
Har yanzu wasu suna ganin da cewa fa akwai rashin gaskiya a maganar Sheikh Gumi, ya kamata a janyo 'yan ta'addan nan a jawo su jiki, a yi musu wa'azi su daina abin da suke. Wasu ma suna ganin da cewa fa ba wani wa'azi da za a musu, ba wani sulhu da za a yi da su, domin sun san Allah sai suke abin da suke yi. Domin kuwa maganin biri karan maguzawa. Shin me ra'ayinku dangane da wannan magana? Ma haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.